Arziki. Tunda in ka ɗauki Iran da Turki, addini guda gare mu a yawance ko an hana mu alaƙa da waɗannan ƙasashen. In ka ɗauki Rasha, muna da alaƙa da Rasha tun daɗewa, amma tun da alaƙanmu da Rasha ba ta gyara 'yan ƙasar Faransa, ba ta gyara Faransa kwata-kwata, an ka hana muna alaƙa da su. Kuma abin mamaki kuma sai mun ka yarda da wannan. Yanzu ka ce mahita ko, tunda mun hita ECOWAS.
ECOWAS, ina Haka.
Ina mahita? Gari da yawa na ce ma maye bai cin kanshi. In wani ya juya ma baya, wani sai ya tarbe ka da idon rahama. Kai ne ya kamata ka san ciwon kanka, ka san buƙatar 'yan ƙasarka, ka san da tattauna da duk za a yi cikin ƙawance, rabon 'yan ƙasarka kai ya shiga rami. Shi an maharin wannan yawon da ka gani, tahiya da sun kai ta sada zumunci, yana cikin biɗan mahita. Ƙasashen da duk sun ka yarda su yi gulɗa da mu cikin darajantawa da mutunci.
Salamu alaikum jama'a. Jama'a, kowa shi ma kai ne lissafi wurin ga. Ga Putin da Ibrahim Traore, ga Macron da 'yan ta'adda cikin biro ne cikin fada shugaban kasa na Paris, Elysee, cikin Faransa. Kenan yanzu kowane ya gane da 'yan ta'addan da ka kashe mana mutane duka Macron ne. Ga shi nan ga inda yi ake yin kin mai mayan 'yan ta'adda tun jiya cikin fada shugaban ƙasar shi ta Paris, suna tare da shi. To ga Putin nan ga shi da Ibrahim Traore. Kenan kowa shi makai ne lissafi, kowa ya gane wani shugaba kasa wanda ka son mutanenmu na Afirka, wanda ka son president ne namu na Afirka, wanda ka son zaman lahiya cikin ƙasar Afirka. Kenan yanzu Macron ya hito karara ya gwada ma duniya shi shina tare da 'yan ta'adda, shi ka ba su kuɗi, shi ka finansan kinsu, shi ka goya musu baya. Paske ga preuve nan. Ku yi sharing kin bidiyo nan dan Allah ta yi tireni duka duniya su gani. Wanga abu preuve ne bisa Macron.